Kira da dukkanin ɗan Kwankwasiya da yake faɗin duniya ko yake jihar Kano yi haƙuri da dukkanin abin da Ɗan Bilki Kwamanda zai faɗa, domin shi Ɗan Bilkin nan bai da wa, bai da ƙani, ba shi da wanda zai gaya masa gaskiya, ba kuma wanda zai ba shi da wanda zai masa faɗa. Saboda har kullum abin da yake faɗe, su ƴan Kwankwasiya ba su da tarbiyya ko ba su da ɗa'a. To daɗi na da gobe saurin zuwa, mu Allah muke godewa, muna da iyaye, muna da masu gaya mana daɗin abin. Shi Ɗan Bilki mai yankakken baya ne, da ya san wanda za su gaya masa gaskiya, da yana jin faɗan masu iyaye, to da sai ya tsaya ya ji faɗan su, amma ba izo ya gaya wa malamanmu na addini, ya gaya musu magana, malamanmu na zamani ya gaya musu magana, shugabanninmu ko na siyasa ko na sarakunan gargajiya ya ɗebe su ya gaya musu irin baƙaƙen maganganun da yake so. To muna so mu gaya wa Ɗan Bilki yanzu, duk abin da ka shirya na gaya wa wani mutum a jihar Kano baƙan magana, to kowa ka gaya magana da mu za ka yi karo.
Amma SA, ta ya za a ce idan ya fito ya bayyana shi ma abin da ke ransa kuma sai ya zama ƙalubale?
To ai dukkanin wani ɗan siyasa, dukkanin wani shugaba kamar ni, zaka ji an faɗe ni da sunan babana za a faɗa, amma Ɗan Bilki kullum aka faɗe shi ba za ka ji an faɗi wani suna an ce wai Ɗan Bilki. Me ya Ɗan Bilki? Mu abin da muke gaya maka, bari ka ji nan, wani mashahurin ɗan siyasa a jihar Kano ya ce an hau gadonka an keta ga haddi akan gadon, amma baka iya zuwa ka ƙaryata shi ko ka kai shugaban mahukunta ba. Har yanzu ban ji kai magana akan wannan maganar da aka yi ba, amma yanzu ka zo kana yi mana fitsara, kana gaya wa iyayen gidanmu da shugabanninmu, kana musu rashin mutunci. To bari in gaya maka ka ji, duk wata magana da zaka gaya wa ko mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ko Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ko sarakunan mu na jihar Kano masu albarka, ka ji lalacewa da ƙarshen duniya. Yanzu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wai shi yake gaya baƙaƙen maganganu, wanda ka ci saboda shi, wanda aka san ka saboda shi, wanda aka yi maka alfarma saboda shi, saboda fitsara irin ta siyasa, wai shi kake gaya magana.
Zai an sauɗe daga layi ba ne ya fito.
To akwai wanda ya sauɗe daga layi sama da Ɗan Bilki? Nan ya faɗa a duniya tana jin sa, ya ce mai girma Alibaba ya ɗauko shi daga gidansa, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya bashi kwangila, har ya ɗauki abin matana'i na naira miliyan 1 ya bawa Alibaba, da bakinsa ya faɗa. Alibaba ya zo ya faɗa ya ce ai shi ya bashi, ba Kwankwaso ne ya bashi ba. Aka rinka dambarwa da Ɗan Bilki, amma Ɗan Bilki yau idan ya faɗa da kai, gobe idan ka zo ka kira shi kace zo ka ji, shikenan da kana an gama faɗan. Ka duba Inuwa Waya, menene bai wa Ɗan Bilki ba, har zuwa ya ɗauki iyalai ya kai su gurin Inuwa Waya, ya ɗauki lesuna da shaddodi da atamfuna da takalma da kuɗaɗe miliyoyin nerori ya ɗauka ya bashi, amma saboda rashin ta ido haka ya zo ina gaya wa shi mai girma Inuwa Waya magana. To muna gaya wa Ɗan Bilki, duk abin da ya shirya na fitsara a siyasa, mu ma mun shirya irinsa ko fiye da wannan ma. In yana jin ya shirya, in ya ce kule, to mun ce dararam.